Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bi nufsati qawmin ya'lamun. Barkamu da wannan rana mai tarin albarka wacce take ta ranar Alhamis a 23 ga wata na ainihin bakwai, wata na Julai 2026, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana mai tarin albarka wacce a duk sati insha Allahu muna kawo muku karatu abin da ya shafi ilimi na falakiya, ilimin tafiyar taurari, ilimin tafiyar rana da wata, da ilimin tanjim, da ilimin taqawim, da ilimin hisab, da ilimin huruf, da kuma a ilimin auqat, da sauran ilimai har da tsirrai da magunguna. Duk muna kawowa a cikin wannan makaranta mai suna Siraja Umar TV. Muna kuwa fatan alheri, muna ta mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, mutanen ƙasar Libya da kuma mutanen Najeriya da shauran a Ghana, duka muna kowa fatan muna gaida ku, muna gaida ku, muna gaida ku, muna gaida ku insha Allahu. Muna gaida mutanen mu, muna gani irin addu'o'in da ake mana a cikin wannan makaranta tamu mai suna Siraja Umar TV. Muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. A jama'a, kamar inda muke muku bayani, a duk sati muna kawo karatu. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatu, a karatu na abin da ya shafi a wannan aljini da ake cewa ƙarini. Kamar yadda kowa ya sani, mun ɗauko karatu a wancan sati, sati 2 da ya wuce, to kuma sai aka yi satin da ya wuce sai muka yi karatu akan abin da ya shafi tafiyar wata na ƙarewa wata. To insha Allah za mu ɗora yau cikin yardar Allah, idan hali ya yi za mu gama, in hali bai bamu ba a dai ƙara haƙuri za a ci gaba, amma in Allah da haka yake. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda kowa ya sani, wannan hanya fitar da ƙarini, muna dai ƙara bayani, wannan ƙarini a cikin matsalolin ɗan adam kashi 100, kashi 70, 70 a cikin 100 wannan ƙarinin ne ya jawo. Kamar inda muka faɗa, shaye-shaye, neman mata, shan giya, a wato zinace-zinace, kidnappers, harkar abubuwa, duk matsala ce ta ɓangaren ƙarini. Shugaba ya ƙi yin adalci, duka matsala ce ta ɓangaren ƙarini. To ya za ka gyara ƙarinin ka ya kasance ƙarinin naka ya maka aikin da in Allah ya yarda dalilinsa zai zama abin ya daidai? Domin kamar yadda muka faɗa, wayannan abubuwan ƙarini ne, kuma in aka samu haɗabiban malamai ana iya jifan mutum ta ɓangaren ƙarininsa. Zai kasance ga ka kai lafiya da kake, amma kuma sai a jefi ƙarininka, sai ga hakan nan hau ya faɗa maka. Kai ne neman mata, kai ne shaye-shaye, kai ne shan giya, kai ne kaza. Za ga mutum yana ta aikin barna alhalin an jefe ƙarininka, kuma kowaye aka jefa ƙarininsa wallahi sai ya yi wannan layin. Jifa ce wacce ba a karya ta, sai dai ta inna aka hau ta nan aka sauka. Sai dai idan an gano ƙarinin ne ya jawo wannan matsalar, to sai abu hanyoyin da za a bi irin wannan hanyoyin domin a ga an gyaggyara. Amma duk mutum mugun mutum irin wannan hanyoyin suke haɗa domin su fitar. Wannan hanyar mun iya fitar da ita, amma ba za mu faɗe ta ba cikin yadda Allah. Hanyar sauƙi za mu kawo, domin kowaye yana da matsalar ƙarini, ko inda ya kai ba annabi ba ne ba, sai dai in manyan manyan bayan Allah, shehunai da waliyai da manyan manyan bayan Allah, amma ba mutumin da baya aikata barna. To insha Allah wannan barnan in Allah da za ta zo sauƙi da izinin Allah, in dai kake bin abin da muka faɗa. Kamar yadda muka faɗa, kuma za mu ƙara faɗe, kuma duk sati muna faɗa in dai muka zo. Da farko mun fitar da wata hanya a wancan lokaci, bambancinsu da wannan, waccan in tana da ƙarfi kashi 70, wannan tana da ƙarfi kashi 90 a cikin 100, 99 a cikin 100. Eh, 99 a cikin 100, domin wannan hanyar ta kusan ninka wancan ƙarfi a yanayin yin abin da ake buƙata. In kai ɗau wata hanyar ka bi, alhamdulillah daidai, amma in ka ɗauki wannan hanyar, ita wannan hanyar ita ce ake ayyana duk abin da mutum yake buƙata ta ɓangaren abin da ya shafi ƙarininsa. Eh, in aikin daidai, in aikin barna, to amma dai aikin daidai din muke faɗa, zaka sa ƙarinin ka zai maka aikin da yake daidai cikin yadda Allah da kamar yadda muka faɗa. Da farko muka ce wannan waccan hanyar ana haɗa sunan mutum da sunansa da sunan mahaifiyarsa da mahaifinsa. Wannan hanyar ma haka take. Za ka haɗa da sunanka da sunan mahaifiyarka da sunan mahaifinka, ka tabbata ka tara adadin. Waccan hanyar take haka take, wannan hanyar ma haka take, babu bambanci. Sai muka ce in ka tara sai ka ɗebe 28 takwas, ragowar da ya baka sai ka nemi manzila wacce a ta nauce wannan manzilolin. Waccan hanya haka wannan hanya ita ma haka take. Manzilolin da muka ce guda 28 ne. Akwai Nuduha, Budayin, Surayya, Dabaran, Haka, a Hana, Azir, a Nasara, Darfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwasi, Maku, Gufuru, Zabanan, Ikil, Kalba, Shawla, Nu'ain, Bulda, Sadu, Zabiya, Sadu, Bul'a, Sadu, Sa'ud, Sadu uku biya, Faru Muqaddam, Faru Mu'akkar, Bazal Hut, guda 28. Daga 1 zuwa 28 nawa ne ya ragu? Idan ka fitar shikenan sai ka ajiye. Sai wannan adadin dai, sunanka, sunanka, sunan mahaifiyarka, sai ka tare shi waje ɗaya. Wannan shine sunan ƙarininka.
Ka bashi lambobi kamar inda muka baya a wancan lokuta, duka kowa ya gane, ba sai mun ƙara dogon bayani ba. Sai muka ce ka kuma cire bakwai bakwai da wayannan lambobi, ka cire bakwai bakwai da wannan harufan na ƙarini. Abin da ya baka sai ka ɗauka da gani. Idan bakwai ne, Zuhal ne tauraron ka, za ka nemo tauraron ka kenan. Idan biyu ne Mushtari a wannan tauraron ka, idan shida ne Mushtari, biyar Murika, huɗu Shamsu, uku a Zuhara, biyu ɗari ɗaya kuma Kamar. In ɗaya ne rugu kenan, tauraron ka Kamar ne. Ranar da manzilarka take aiki mun fitar a satin da ya wuce. Dalilin ma da ya samu ka fita kenan, ka riƙe sunan manzilarka kuma ka gano. In ba gano a ranar da manzilarka take aiki ba, karatun da muka rana ita yau, ka je ka ɗauka gani wace manzila ce manzilarka take aiki, ka ɗauka a wannan ranar da manzilar take aiki. A wannan lokacin zaka ɗauki awoyin, awar da wannan tauraron yake aiki, kamar inda kowa ya sani, ka fitar. Wannan wacce hanya haka take, wannan ma haka take. A inda aka samu matsala wajen karantawa, abin da za a karanta wacce hanya da muka fitar da wannan hanyar shine bambancin abin da za mu karanta. Turaren ma ɗaya ne nan. Turaren kamar inda kowa sani, idan tauraron Zuhal ne ya ragu, za ka ɗauki turaren al'ul da lubban zakar da za'afaran. Idan Mushtari ne ya ragu, akwai sandal, akwai ƙaran albarka. Idan tauraron Murika ne tauraron ka, wato kanumfari, shi za ka aiki da shi. Idan Shamsu ne, za ka nemi ambar, ƙaran albarka, ƙaran farƙaya da kuma ainihin hudar dabino. Idan kuma Zuhara ce, za ka nemi wato farin muski da kuma alimu da kuma jan kajiji, sai ka haɗa su, sai ka haƙi da su a lokacin da ake aikin kenan. Idan ɗarin ne ya ragu, akwai jawul, akwai al'ul, su za ka nema. Idan Kamar ne ya ragu, za ka nemi kafur da musɗaki da kuma ƙaran kargo, su za ka nema kai aikinka da su. Hayaƙi za a yi a lokacin da ake wannan aiki kenan. Ka gama, sai ka zo ka karanta abin da za mu karanta. Me za a karanta? Ka gan shi nan kamar inda kowa ya sani. Wannan shine wurdinka. Ka duba gani wanne harafi ya rage. A nan za ka sa wannan tawakkalu ya kuddama harfu, sai ka sa abin da ya rage na harafin sunanka, wannan harafin na manzila ɗin. Sai ka, idan ya ce, sai ka sa ya'un a nan. Idan ba ce, shi ma in Allah da in hali za mu zo da duka karatun, dukansu duka harufan hijaiya ɗin a wannan ina kowa zai gane. Idan ka sa harafin naka a nan ya rage, idan ya ce ka sa ya'un, idan ba ce ka sa ba'un, idan alifi ne ka sa alifun a nan wajen, idan ra ce ka sa ra'un a nan wajen. In ma meye ka sa, kamar inda ake faɗa a makarantar Islamiyya, shi za ka sa harafinka a nan. Sai ka ci gaba, summa asma'al arwaha bi haqqi ri'isakum. Ri'isakum, shi wannan harfin na nan akwai harfin wacce ake ƙara mai da ilu. Idan aikin alheri kenan za ka yi, sai ka sa ilu. In aikin shari ne kuma za ka yi fa, a nan fa ba za mu faɗa ba. To a nan dai za ka sa ilu, ma'ana idan za mu zo, idan alifi ne ya ragu, ka gana nan ka sa hurfu alifun ko, to nan kuma ya ka sa, sai ka juya shi ya zama alfa ya ilu, alfa ya ilu a nan wajen kenan misali. Shikenan, sai ka ci gaba wa muru, sunan wannan ƙarinin naka shi za ka sa shi a nan. Ko ma wani suna ka bashi da Larabci ɗin, ka haɗe sunansa, to sai ka sa sunansa a nan wajen. Bi fa'ala amal kulli khairin, wannan wurdin shi za ka yi adadin wannan harufin da ya fita a wannan manzila. Ka kiyaye da inna ake rubuta sunanka, kakka rage harafi, kakka ƙara harafi. Sunan mahaifiyarka, kakka rage harafi, kakka ƙara harafi. Sunan mahaifinka, kakka rage harafi, kakka ƙara harafi. Ka kiyaye. Idan ka haɗe su, ka tabbatar ka ɗebe da 28 takwas daidai, babu hukunto, ka tabbatar da manzilar ka ce. Idan ɗanka ne, za ka iya mai. In matarka ce, za ka iya mata. Idan wani ne, za ka iya mai. Bambancin kawai niyya ce. Ka gama, ka tabbatar ka ɗebe da bakwai bakwai, turaren da ya fita ka tabbatar shi ne nan. Ka tabbatar sunan ɗari ne na naka ka rubuta daidai kamar inda muka faɗa, ka rubuta daidai da daidai. In kana kwanto, in ka fita za ka iya gama ta WhatsApp don mu gyara maka idan ba daidai ba ne ba. In ka gama, ka gama, sai ka zo ka yaya, sai ka zo ka tabbatar da wacce rana manzilar ka take aiki. Ka tabbatar, shikenan. Ka tabbatar da ainihin wanne awa tauraron nan naka yake aiki, ka fitar da shi wacce awa yake aiki. A wannan awa ɗaya ɗin, ƙarfe 1 zuwa 2 ne, 2 zuwa 3, kaza kaza, sai ka zo ka ɗauki wannan wurdin. Abin da za ka fara yi, ga turaren ka can ka haɗa wannan turaren ka, kakai gaggawa, kakai gaggawa. In Allah ya yarda, Ba za ka yi shekara guda ba kana abubuwan nan. Duk matsalolin rayuwarka, in dai abin da ya shafi ƙarini ne matsalarka, ko jifan ƙarinin aka yi, wallahi tallahi in Allah yadda wannan hanyar sai ta baka mafita. In Allah yadda ko wani ne zaka iya masa, zaka iya mai kamar so huɗu ko so biyar, ma'ana ai wata 5 ana yi, tunda duk wata so ɗaya ake yi. Wani lokacin manzala za ta zo so ɗaya a wata, wani lokacin so wannan so biyu a wata. Misali kamar a ce manzilan mutum sarfa ce, kaga a wannan watan so biyu za ta zo kenan. To da haka misali irin wannan kenan. To da haka wata man za ta zo so ɗaya, wata kuma za ta zo so biyu. Ko so ta zo ka yi wannan adadin. Wani za ka iya mai, kai za ka iya kanka, kowa za ka iya mai. In mutum in kana so ka ɗauki abin har ƙarshen rayuwarka, tunda ba wahala, duk wata so ɗaya ne kawai, ya yi yawa a ce so biyu. Idan wani za ka yi wa, shi ma ka yi mai adadin kamar so uku, kamar wata 3 kenan ko wata 4, haka dai irin wannan aiki ne. Wannan ko miliyan nawa ka ba mutum ya ma wannan aikin, wallahi tallahi kai ne da riba. Domin za ka yi ta abubuwan ka ne, in dai matsala ce ta ɓangaren matsalar ƙarini, wallahi ka gama da wannan, sai dai ka ji. Domin duk jifan mutum, ka gane jifa ya fi sauƙin karyawa akan wannan matsalar ta ƙarini. Domin da yawa za ga mutum yana shaye-shaye, an ba shi maganin ya ƙi denawa, yana neman mata ya ƙi denawa, yana kaza kaza ya ƙi denawa. Amma matsala kamar inda muka faɗa, mafi yawanci idan kasuwanci ne, kaga wannan matsala ce ta jifa ko rahin farin jini ko rahin, sai ka je ka nemi magunguna, wannan da sauƙi. Amma a cikin matsalolin mutum, kashi 70 na rayuwar ɗan adam, kashi 70 a cikin 100 ƙarini ne yake kawo wannan matsala, ko kuma a jefi ƙarini naka. To in ka dage da wannan, zaka samu wasu nasara da izinin Allah. Misali, kowane abu a ringa misali. A wancan satin mun kawo wani suna, muka ce misali mu ɗauki Ibrahim. Ibrahim haka ake rubuta Ibrahim. Ibrahim adadinsa zai baka 259, haka ke ko? Sunan mafi Ibrahim Hauwa. Hauwa, adadin Hauwa zai baka 15. Sai mu ɗauki sunan mahaifin Ibrahim, ana ce mai Aliyu. Aliyu adadinsa 110. Idan ka haɗa wayannan adadukan, ka haɗe soje ɗaya, zai baka adadin nawa? 384. 384 shine kaga kamar inda muka faɗa, sunan mutum, sunan mahaifiyarsa, sunan mahaifinsa, ga adadin kowanne. In ka haɗa abin da zai baka kenan. Sai ka zo ka bashi suna, wannan ƙarinin ka bashi suna. Wannan in muka he mu ce nan dal, wannan huɗu ce, dal ne a gidan huɗu yake, sai mu sa da. Wannan fa ce 80 a gidan biyu take, he mu sa fa. Wannan sun ara ce, he mu sa da fasu. Wannan sunan ƙarinin Aliyu Ibrahim, mahaifiyarsa Hauwa Aliyu, zai baka da fasu 384, shine sunan ƙarinin wannan bawan Allah. Idan muka ci gaba wannan ƙarinin a sannan sai in muka fitar da bakwai bakwai, wannan adadin shi zaka fitar da bakwai bakwai, ragowar zai baka nawa? Zai baka lamba shida. Shida zai baka, shida zai baka ragowar. Ragowar ya baka shida. Shida wani tauraro ne? Mushtari ne yake ɗaukar shida. Mushtari ne yake ɗaukar shida. Sannan in ka cire a wannan, in ka cire da nawa? Mushtari ne zai baka shida ko? Wannan in ka cire da 28 takwas, ragowar zai baka 20 ya rage. 20 ya rage maka. In ka cire da 28 takwas, 20 zai baka. 20 wacce manzila ce take ɗauka 20? Manzilar ra. Ra ce take ɗauka 20. Ra. Ra ce ga ta nan. Ra ce take ɗauka 20. Aha, ra ce take ɗauka, ma'ana manzila ta 20 ita ce ra. Ku gane? Manzila ta 20 ita ce ra, ita ce nu'aim kenan ko? Nu'aim kenan. To ka gama wannan, ka fitar da manzilar ka, to wacce ranar manzilar take aiki? Wacce ranar manzilar take aiki? Misali in muka ɗauki wannan watan, za mu ga gobe Juma'a nu'aim tana aiki. Gobe Juma'a nu'aim ce take aiki, 9 ga wata. Gobe Juma'a nu'aim ce take aiki. Kaga idan mai wannan mutumin ya ci, kaga an fitar mai da aiki a cikin sauƙi. Sunan manzilarsa ga ta nan, ra ce take aiki a gobe. Kaga gobe ne zai aikin sa kenan. Wace sa'a kuma? Sa'an mushtari a gobe sai ya neme ta. To misali a wani kuma turare ne yake aiki da shi? Tunda mushtari ne, zai nemi sandal da ƙaran albarka, sai a yi aiki na a yi hayaƙi lokacin da ake aikin. Ka gama wannan, sai abu na gaba, sai ka zo ka haɗa huɗubarka. Me huɗubarka? Tawakkalu. Misali he ka zo kuma wannan mun faɗa, da mace da namiji da yaro da babba da koma wane ne, wannan huɗuba ce ba ta canzawa. In dai aikin alkhairi za ka yi, ba ta canzawa. In aikin shari za ka yi, ba wannan huɗuba bace ba, ba za mu faɗe ta ba, amma ba wannan huɗuba ce ba, saboda ba ma son a ringa aikin alheri, ba ma son, dan wallahi duk wanda ka jefa ta wannan hanya ya tafi kenan, sai dai in an kuma biya ta wannan hanya sannan za a iya warware mai.
Wannan idan ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, sai ka ce ka zo ka rubuta tawakkalu ya kuddama harfu, sai ka ɗauko wannan raɗin, sai ka sa ra'un, harfu ra'un a nan wajen kenan, ka gama. Summa asma'al arwaha bi haqqi ri'isakum. Ri'isakum ɗin nan, sai ka duba wannan ɗin, in ka sa mata ilu me zai baka? Sai ka ce ra'a, ra'a, ra'ailu, ri'isakum ra'ailu. Nan wajen tunda ra ce ya baka, sai ka sa ra'ailu, ra'ailu. Kun gane? Idan ka tafi, ka tafi, wa muru, wa muru, wa muru, wane ne wa muru? Wa nan me za a sa? Sunan ƙarinin da fasu, da fasu kawai za ka sa da fasu. In ka gama nan, ka cike lissafin ko ɗaya, biyu, uku, dama shi ake rufiya. Bi fa'ala amala kulli khairin, ya aikata dukkan alkhairi. Kamar ka ce, kamar kana tawassali ne, Allah, domin wayannan abubuwan ayyukan, domin kaka ga wannan abun a cikin minti 2, 3 har an gama shi. In baka sani ba, kafin ka tattaro wayannan abubuwan, aiki ne, shi ake cewa rasadi. In kana jin rasadi, wannan shine rasadi. Wai rasadi, fitar da shi ya fi wahala akan zama ɗan ƙanƙanin lokaci ka fitar da shi. Fitar da shi ya fi wahala. In aka ce rasadi, dama abu ne na 'yan mintuna ka karanta ka wuce wajen, amma kafin ka haɗo, ka haɗo abin da za ka haɗo ka fitar da shi, zai baka wahala. To shine ake cewa rasadi. Ka gama da aka duk wanne iya, gashi nan mun baku yau. Sannan adadi nawa zai karanta? Sai mu ga raɗin nan tana wani gida ne? Tana gidan biyu, bakara. Sai ka karanta 222. Misali, mutum ne sunansa Ibrahim, mahaifiyarsa Hauwa, babansa Aliyu, adadinsa gashi nan, ya fitar da komai da komai. A gobe zai wato ainihin Ibrahim ne 259, Hawwa'u 15, Aliyu 110, zai baka 384. Sunan ƙarinin sa da fasu. In ka cire da ainihin takwas takwas, zai baka 20 ya rage. 20 harafin ra ne. Ra tana da manzila, ita ce ake cewa nu'a'im. Sannan kuma in ka cire da bakwai bakwai, zai baka shida. Shida kuma tauraron Mushtari ne. Gashi nan an gama. Abin da zai karanta shine gashi nan: tawakkalu ya kuddama harfu ra'un, summa asma'al arwaha bi haqqi ri'isakum ra'ailu wa muru da fasu bi fa'ala amala kulli khairin. Wannan ɗaya kenan, zai yi sau 222. Idan alifi ne ya rage a nan wajen raɗin nan, a ce alifi ne ɗaya ne ya ragu, wato harafin alifi ne ko, za a karanta 1111 a wannan time ɗin. Ko me ya ragu, haka za ka yi. In kai za ka yi wa kanka, haka za ka yi. In ni zan wa kaina, haka zan yi. In kai zan yi wa, haka zan maka. In ko ma wane ne, haka za. Iyakaci dai kai dai sharaɗin ka tabbata ka iya rubuta sunanka daidai, sunan mahaifiyarka daidai, sunan mahaifinka daidai, ka haɗa ya baka daidai, sunan ƙarinin ka bashi daidai. Karkara kuma kuskure. In ka samu kuskure ba zai ba. Ko yaya ka samu kuskure ba, babu ahuwa, ba zai ba. Ko yaya ka samu kuskure ka samu, ba zai ba. Yawa, ka fitar da manzilar ka, sunanta kaza, ranar da manzilar take aiki mun fitar a watan nan, ga ta nan, wannan sunanta kaza, ranar da awar take aiki. Ka gama ka fitar, ka nemi turarukanka, abin da zaka samu kenan turarukanka. Ka ga wancan karin an ce a karanta sunan Allah ko? To wannan karin ba za a karanta wannan sunan Allah ba, wannan shine za a karanta. Idan wannan kamar kuɗin goro kenan. In ka ga dama bi fa'ala, idan ka zo nan ɗin buƙatar ka za ka faɗa. Nan mun haɗe ne muka ce ya aikata dukkan aikin alkhairi, banda aikin shari kenan. Kaga sallah tana ciki, azumi yana ciki, sallah akan lokaci tana ciki. Kamar ka ce ringa sallah akan lokaci, kamar ka ce ya ringa zakka akan lokaci, kamar ka ce ya daina hasada, ya daina neman mata, ya daina caca, ya daina zina, ya daina kaza, ya daina kaza, duk wani aikin alheri. Kamar ka ce wannan ƙarinin naka ya daina saka kana wannan abubuwan. In mutum ne yake shaye-shaye, ya ƙi daina, ya ƙi daina, ya ƙi daina, ka zo ka mai wani aikin dan girman zatin Allah, za ga biyan buƙata. Wannan in kai wannan haka za ka yi, ni ma haka zan yi, ba ƙari ba ragi. Haka za ka yi, haka za ka yi, haka za ka yi. To a cikin nan akwai wasu abubuwa wanda in Allah da za mu faɗe su rana ita yau. Wannan an gama, daga wannan an gama. In ka iya ka je ka ɗauka, ka je ka ta yi.
Abin da za mu ƙara bayani wajen abubuwa guda biyu, harufan nan, haruful hija'iyya, huruful hija'iyya guda 28, ya ake rubuta su? Idan alifi ne, za mu zo mu rubuta inna ake alifun. Idan ba ce, ga harufan da ake sa: ba'un, ta'un, sa'un. Akwai ha ha guda uku, da akwai ha ha guda biyu da muke da su. Akwai ha babba, ya ake ce mai? Ha'un ake cewa. Akwai ha ƙarami, shi ma ya ake ce mai? Kaga wannan daban da dole sai ka san wannan. Muna da za guda uku: akwai zamul hannu, akwai zal, akwai zera. Ya ake karanta su? Shi ma wannan karatu ne mai muhimmanci, mai zaman kansa, sai mun zo mun yi bayanin sa. Sannan muna da me kenan? Wane ne suke da? Akwai sa guda biyu, akwai sun ara mai ciki, akwai sadi mai ciki, akwai sun ara. Ya ake faɗan su? Wannan shi ma karatu ne mai muhimmancin sa. Sannan kuma wajen ilu ɗin nan, kowanne akwai abin da zaka ɗauko shi harafin na gaba zai koma baya. Misali ra ɗin nan, ra'a'ilu, shi wannan babu matsala. Idan alifi ne, alfaya'ilu, wannan ba matsala. Idan ba'i ne, wato idan ba ne, ba'a'ilu, kaga wannan ba matsala. Idan jin ƙarami ne, idan dal ne, idan ha babba ne, idan wane ne, to akwai inna, akwai harafin da shi ba a jere za ka ɗauko shi ba, na gaba zai koma baya sai ya baka sunan wannan kari wannan shi wannan sarki kenan. Akwai kuma inna harafin tsakiya za ka ɗauka ka da shi baya, kamar radi. In za ka karanta radi, kaga radi haka yake ko? Radi haka yake, haka yake radi ko? Idan harafin radi ne ya rage maka a wannan, kaga nan in ka zo za ka ce bi harfi ba badun, haka yake ko? Badun. To in ka zo nan fa, bi haƙi ri'isakum badun, ya za ka karanta na wajen? Idan radi ne, ya za ka ce mai? Kaga nan dole akwai bayani. Za mu zo irin wayannan abun masu ɗan harɗe harɗe. Dole nan za ka ɗauko, ba harafin radi za ka ɗauko ba ƙa'ida. Eh, wani harafin za ka ɗauko ya dawo baya. Duk dai za mu bayani a sati mai zuwa insha Allahu. Da fatan kowa na fahimta. Duk wanda ya gane wannan, in ka gane naka, ka je ka ɗauka, ka je ka ta yi. Mun baka sadaka, iyakaci ka kai wa iyaye da kakanni addu'a, kuma da zaman lafiya a ƙasa da Najeriya da ko'ina. Muna Najeriya, duk wanda yake wannan, Allah da Allah zai ba mu zaman lafiya insha Allah. In ba gane ba kuma, za mu zo da rana ita karatun da za mu ɗauko su guda 28, ya ake jera su kuma ya ake karanta su. In ka iya na, ka je kai ta yi. In baka iya ba kuma, kar ka je ka kuskure. Rana ita za mu zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.